على يقين أننا نقترب منه كل يوم وليلة. قال تعالى: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. عباد الله، فعلينا أن نستقيم على الأعمال الصالحات التي قدمنا في رمضان، فقد أمرنا الله ورسوله بالاستقامة على الأعمال الطاعات، كما قال تعالى: فاستقم كما أمرت. وقال تعالى أيضا: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهيه أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. قال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. وقال تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن قوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير احرص على ما ينفعك يا أخي، واستعن بالله ولا تعجز. والآن بعد انتهاء صيام رمضان فهناك صيام النوافل كالست من شوال والاثنين والخميس. عباد الله، إياكم ثم إياكم من نقض الغزل بعد غزله، إياكم والرجوع إلى المعاصي والفسق وترك الطاعات والأعمال الصالحة بعد رمضان. فبئس قوم الذين لا يعرفون الله إلا في رمضان. عباد الله، ومن السنة أن يمضي إلى صلاة العيد في طريق ويرجع من آخر. يا معشر النساء، يا معشر النساء، اتقين الله عز وجل وتصدقن ولا من حليكن، فإن كن أكثر أهل جهنم، كما قال نطق بذلك المصطفى صلى الله عليه وسلم. وأخيرا أسأل الله أن يتقبل صالح أعمالنا وأن يعيننا على دوام عليها، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato abu dai na farko, mata su ji tsoron Allah, su san abin da ya kawo su, ba surutu kamar yadda ƙananan yara suke yi ba. Su san cewa abin da ya kawo su neman albarka da alkhairi, ba cika hili da surutu ba. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda yake juyar da watanni akan watanni. Yana juya watanni akan watanni, wannan wata ya zo ya wuce, wannan wata ya zo ya wuce. Kaman ba jiya muke cewa sauran kwana kaza a ɗauki azumi ba, yanzu gashi dab da azumi ya riga ya ƙare. Wannan akwai abin wa'azi, akwai abin lura ga masu hankali, cewa wata ya zo ya wuce, ya zo ya wuce. Ka ɗauki cewa ha wannan rayuwarka tana ragewa, al'amuranka suna ragewa, komi naka na rayuwarka wanda Allah ya ma yana ragewa. Idan za ka yi tunani da wannan, kwanuka su zo su wuce, satuttuka su zo su wuce. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku lura da shuɗewar zamunna. Bayan wannan dare ya wuce, wannan dare ya zo ya wuce. Wannan me yake amfani? Ana amfani da ayyukanku suna ragewa, ayyukanku suna ragewa har a kai lokacin da rayuwarka ta ƙare, takardun ayyukanka an naɗe an aje wuri guda. Wace rana? Sai ranar alƙiyama a kwaso a gwada maka. In ka aikata makanka alkhairi a nan duniya, za ka samu alkhairi. In ko ka aikata saɓanin alkhairi, za ka same shi. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ya ku bayan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kiyama ba za ta yi tsayu ba Sai zamani ya zo wanga ya wuce, wanga ya zo ya wuce, wanga ya zo ya wuce. Kaga wata kaman sati ɗaya, kamar yadda muke ganin wannan watan azumi, kaman ba jiya ne aka ɗauki azumin ba, ya riga ya wuce, ya ƙare. Abin da ka gabata suwa na alkhairi yana nan ya tabbata, na shari ma haka za. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ya ku bayin Allah, wato mu ji tsoron Allah, mu yi amfani da wannan watan azumin na Ramadana da ya wuce na ayyukan alkhairin da mun ka aikata ma kawunan mu. To mu ɗauki watan azumi makaranta ce wadda muka je aka karantar da mu. To idan aka karantar da mu, yaya ake buƙata da wannan karatun? Ba a buƙata mu je mu aje karatun. A'a, yanzu wata dama ta karantar da mu da aka yi ga watan azumi, an buɗa mana ƙofa nan mu ci gaba da aikata alkhairi ala kulli halin, ba sai watan azumi ba. Yawan sadakoki, yawan salloli, haka shi ma azumin ba sai watan azumin Ramadana ba. Kenan wannan ya nuna muna daga yanzu sai mu dage, mu nace, mu riƙe game da ayyukan alkhairi. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Yana tabbata ya wajaba gare mu matsayu akan ayyuka na alkhairi, matsayu akan ayyuka na kirki wanda mun riga mun gabatar da su a wannan watan da ya wuce jiya jiya, shine watan azumin Ramadana. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umurce mu cewa mu tsayu akan ayyuka na alkhairi. Allah subhanahu wataala fastaqim, ka tsayo ya kai bawan Allah, ka tsayi akan wurin riko da addini, ka tsayi akan wurin aiki da addini, ka tsayi a wurin karantar da addini, ka tsayi akan fahimta ta addini, ba fahimta ta wani mutum ba, fahimta ta addinin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Allah subhanahu wataala ce innal ladina qalu rabbuna Allah, wa'inda suka ce ubangijinsu Allah, Allah shine ubangijinsu, sannan kuma sun mastakamu, sun ka tsayi akan wannan addinin kyam, ba wanda zai karkatar da su daga wata fahimta saɓanin fahimtar manzo sallallahu alaihi wasallama, ba mai aza su daga wata hanya saɓanin hanyar manzo sallallahu alaihi wasallama ko wani hali. Allah subhanahu wataala ce idan suka tsayu a addinin su da mu'amalar su da ɗabi'unsu da komai nasu akan addini har lokacin da mutuwa ta zo musu, idan mutuwa ta zo musu, Allah subhanahu wataala ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, lokacin da za a karɓi rayuwarsu mala'iku za su zo wajensu. Me suke gaya musu? Allah ta hazanu, Allah ta hazanu, kar ku yi baƙin ciki ya ku bayin Allah, wa abshiru, bushara ku da bil jannatin, da aljannan nan da kuntum tu'aduna, wa'anda aka yi muku alƙawali, wanda ya aiki na ƙware akan kaza, ya tsarkake ibada, ya kyam har yau lokacin da ya mutu, to ga aljanna. Suka ce to ga aljanna da an kai muku alƙawali. Mala'ikun sun ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibintunku, mu ne masu jagora gare ku duk lokacin da kuke aikata alkhairi, wa fil akhirah, haka kuma ranar alƙiyama. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, a cikin aljanna kuna da abin da rayukan suke buƙata na kowane irin nau'i na abinci, kuna da abinci. Walakum fiha ma tad'un, wannan nuzulan sakamako ne, masauki ne mai kyau gawa min gafurur rahim, daga Allah subhanahu wataala. Badala bayan Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-mu'minu qawiyyun, mu'mini wanda ya tsayu akan alkhairi, akan addini, khairun, yafi alkhairi min mu'minin da'ifun, da mu'mini mai rauni wanda shi ya ga dama yayi wannan. Yanzu wannan azumi ya riga ya gabata, yanzu wani sallar jam'i zai bari, karatun Qur'ani zai bari. Kaga wannan khasara ta, khasara ta ba ƙaramin arziki ba, ba ƙaramin abin khasara ba. Ana buƙatar ka doge da ibada ya kai bawan Allah, ka doge da ibada, sannan kuma ka yi kwaɗayi ga dukkan abin da zai amfane ka a wajen addininka, da abin da zai amfane ka a wajen rayuwarka, da abin da zai amfane ka a wurin mu'amala da mutane, mu'amala irin wanda ta dace da addinin musulunci. Bayan Allah, yanzu bayan watan azumi ya riga ya ƙare, to ba wai kawai azumi ya riga ya tafi ba, a'a, akwai azumin da ake buƙata na nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumin watan Ramadana Tsakani ne da Allah ya tsayu kuma dan neman yarda Allah. Bayan ya ƙare, sai ga watan Shawwal ya bi shi da kwana 6 na watan azumi na kwana 6 a cikin wannan wata wanda yake ɗaya yau. To azumin wata kwana 6 ɗin na Shawwal, idan ka yi shi kamar ka yi azumin zamani gaba ɗaya, kamar ka yi mi, kamar ka yi azumin zamani gaba ɗaya. Sannan kuma bayan shi akwai azumi na ranar Litinin, akwai azumi na ranar Alhamis, wanda kowane lokaci ana buƙatar bawan Allah ya ci gaba da yi. Ya ku bayan Allah, ka shaidin ku sunan ka shaidin ku da walwale abin da kun aikata na alkhairi yanzu. Alkhairin da ka gabatar ma kanka na ibadodi, ibada ta kuɗi, ibada ta gaɓai, ibada ta kowane irin aiki, to ka shaidin ka da walwale wannan aiki, kenan ka da ka gabatar da ayyuka na alkhairi. Kada sabon Allah da kauce ma dokoki su biyo baya. Idan kai wannan, kamar duk aikin da kai na alkhairi ka warware shi, ka zubar da ladarka. Ka yi wata guda kana ibada tsakaninka da Allah, ka zo rana guda, rana guda duk ka zube wannan aiki na lada, ka kai hasara, kai hasara. Kamar yadda zina sati guda za ta warware ibada ta shekara 70 taka. Zina sati guda duk za ta lalata ibada ka ta tsawon shekara 70. To ina kake ya bawan Allah? Ka tsayi akan addininka, ka tsayi kuma wajen kyautata ma Allah. A ƙarshen huɗu ba, ya ku mata, ku ji tsoron Allah. Ya ku bayan Allah mata, ku ji tsoron Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wata sadaqana, ku ci gaba da yin sadaka, in ji manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wala min huliyikunna, ko da ba ku da kuɗi da kayanku na ƙawa, ko da kayayyakinku na ƙawa, ku ɗiba ku taimaka ma addini ta hanyar da addini zai ci gaba. Ba ki da kuɗi, akwai abin kuɗi, taimaka yadda addini zai ci gaba a ƙarƙashin ki, ki samu abin alfahari ranar alƙiyama. Saboda mi? Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce galibin akasarin mata ƴan wuta ne. To me tsamar da su? Me zai tsamar da su? Sanadin wannan sadaka da suka yi, sanadin wannan sadaka da suka yi, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ya ku bayan Allah, ina kira ga samari bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan yini ranar farin ciki, ranar ziyara zuwa ga 'yan uwa, ranar farin ciki da gode ma Allah da ni'imomin da ya muna na ƙara azumi da nuna mana wannan rana. Kan mu yi amfani da wannan rana ta sallah yanzu mu zama wurin saba Allah kawai za mu fake mu runhunoni muna tare 'yan mata. To samari, mu ji tsoron Allah. Samari, ku ji tsoron Allah. Ku uwaye, ku uwaye da Allah ya rata ma haƙƙin ƴaƴanku a kanku, wajibi ne ku binciki ƴaƴanku mata, ina za ta, daga ina ta fito, a wani lokaci ta fita, a wani lokaci ta dawo. Ku Allah ya rataya ma kiwon ƴaƴanku maza da mata. Wannan kiwon ku kiyaye shi, ku riƙe shi, don mi? Kullukum mas'ul, dukkan ku Allah zai tambayi kiwon da Allah ya ba ku na ƴaƴanku maza da mata. Mu ji tsoron Allah, kan mu yi amfani da wannan rana ta farin ciki mu zo muna saba ma Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala shi gafarta mana, kuma Allah shi karɓi ayyukan mu na ibada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, yanda Allah haɗa huskoki mu a wannan wuri, huskoki masu albarka a wuri mai albarka, Allah shi haɗa mu aljanna firdaus gaba ɗaya mu. Ayyukan da mun ka gabata suwa na ibadodi, Allah shi karɓa mana, Allah shi mana sakamako da aljanna firdausi. Muna roƙon Allah, bayan Allah da suka taimaka tun farkon Ramadana har zuwa ƙarshe da dukiyarsu da shawararsu da komai nasu yadda dai addini zai ci gaba, Allah shi biya musu bukatocinsu. Marasa lafiya daga cikinmu gida da asibiti, Allah shi ba su lafiya. Mu kuma da adda lafiyar, Allah ka sa lafiyar ta amfani mu a wurin ɗabbaka addinin musulunci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.